Gane cewa malam fa ya riga ya yi nisa, kuka kawai yake. An gane ku? Duk yanda za a yi mutum ya ɓoye ya iyaka bakin ƙoƙarin shi. Wani ya hazar min riya, wani ya saboda ya nisanci, ya guji an yi riya. Fa inna shaytana qad yajruhu ila riya, saboda lokacin da kake ƙoƙarin sai mutane sun ji sautin ka, to shaytan kuma fa yanbaghi lahu alla yu'dhi ahadan bi sauti. To ya kamata kare cutar da kowa da sautin sa. Da akwai wanda wannan sautin kukan naka zai ji, shi ma sai fashe da kuka, shi ma bai san abin da ake ma kukan ba. Kawai gane ba sautin ka ne kawai da kake na kukan shine ba shi me, shine ba shi kukan. Wala yushawwishu alaihim, sannan kare sa musu tashwishi, mana kai ya rikitar da su, kada ya rikita musu sallah. Wa ma'lumun, sanannen abu ne, anna ba'dan nasi laysa zalika, lalle wani ɓangare na mutane ba haka suke ba. An gane da kyau? Amma wani ɓangare fa su kuma haka suke. Saboda haka sai ka duba ga a wani ɓangare kake. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Godiya ta tabbata ga Allah wanda da ni'imominsa ne a wato kyawawan ayyuka suke cika. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Mun kammala wannan littafi insha Allah ta'ala, kamar yadda dama mun yi ƙoƙarin shirya wannan darussa. Wancan mun sauke shi a cikin darussa huɗu, ina jin ku. Wannan kuma mun sauke shi a cikin darussa shida. A hikimar haka shi tun daga Ramadan mun zo dab, ya kamata mu yi wani shiri na musamman don tunkarar Ramadan din, don duk abin da zai zama ya inganta ayyukanka ya zama ka kyautata shi kafin zuwa Ramadan din, ka gyara niyyanka, ka tattali irin abubuwan da kake buƙata ka yi don Allah. Duk abin da ke na kuskure ne ka kaurace mishi, domin a ibadar ka na Ramadan baka bukatan kai kuskure da gangara. Ina fata an gane. To shi kuma duk abin da baka san laifi ba ne kana iya fadawa cikin sa ba tare da ka sani ba. To saboda haka muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sa abin da muka karanta ya zama hanyar tsira gare mu. Kuma muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya ɗaukaka mu da shi duniyar mu da kuma lahirar mu. Sannan a haƙuri, kasancewa mu ƙananan ɗalibai ne, muna koya ne. Ina fata an gane da kyau. A dai muna fage ne na koya, mu koya, mu koyar da abin da Allah madaukakin sarki sa muka fahimta. To abin da aka ji ya zama daidai, muna fata Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure muna neman gafaran Allah madaukakin sarki. Sannan lallai ne ku sani wannan Ramadan din da yake tunkarowa, da yawa akwai waɗansu sana kuke da waɗansu jiya aka yi jana'idansu, waɗansu an yi jana'idansu shekaran jiya. Ubangiji bai kaddara rayuwarsu zuwa Ramadan ba. Ashe ba ƙaramin ni'ima ba ce Allah ya tsawaita ma rayuwa zuwa wata Ramadan. Ko wani athari na Talha bin Ubaidillah, waɗansu mutane biyu sun zo sun musulunta lokaci guda gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun musulunta, to ɗaya komai suna yi tare ne, amma ɗaya irin jajirtattun nan ne, komai su ɗan gaba gaba ne. To sai aka tafi jihadi, suna gaba gaba, har Allah ya kaddara mai shahada aka kashe shi. Bayan ya yi shahada, sai ɗaya ɗan uwan nashi ya ci gaba da rayuwa har sai da sake shekara guda bayan rasuwar ɗan uwansa. Sai ɗala ya kwanta bacci, sai mafarki alƙiyama ta tsaya. Sai ya ga an je da su gidan aljanna za a shiga, an tsaye da su a ƙofa, an ce dole sai an musu jagora, amma bari a turo wanda zai musu jagora. Da ya zo ya ɗauka za a kama wannan hannun shahidin ne wanda aka shi a fagen yaƙi, saboda ai iyaka karamci ta riga ta ƙare a nan. Allah ya taimake ka a ce mutuwanka ta zo ne a wajen kare addinin Allah. Sai ya ga an ce ma wannan ɗan uwan nashi wanda ya mutu daga baya, an ce kawo hannunka, sai ga an fara shiga da shi. Kun gane da kyau? Shi kuma wancan ya mutu a fagen dagawa, amma shi yana baya tukuna. Sai da aka zai can zuwa anjima ce sai ga sai sake dawowa, yana ce za a karɓa ne, sai aka ɗauki karɓa wannan hannun shahidin, aka mai jagora, sai aka shiga gidan aljanna da shi. Ma'ana sai ya ga shi wancan da ya mutu a fagen daga ba shi ne fara shiga aljannan ba, wannan da ya ƙara shekara ɗaya bayan shi Shi zai fara shiga aljanna. To yana jira a zo a tafi da shi kawai sai farka. Allah ya doka shi kuma sai farka. Wannan sai zama to dole je nemi wannan fasaran wannan mafarki. So haka ya tara yan uwansa sabai na gama shi ga mafarkin da yayi. Kowa ce kai wannan mafarki fa sai dai a je wurin mai gida gaba ɗaya.
Zai wani masara.
Eh, kaga za ce kai ba dan aljanna ba ne ko? Eh, tafi wurin mai gida. Aka tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai shine yana faɗa abun ya bashi mamaki ta yadda ga wannan fashi a wajen yaƙi ya mutu. Maimako a fara kama hannun shi a kai, sai aka fara kama hannun wannan wanda shi ba a wurin yaƙi ya mutu ba. Sai manzon Allah ya ce, ah, me ne mamaki a cikin wannan? Shi wannan ɗin da ya mutu daga baya bai yi azumin Ramadan ba na shekara guda? Ce yayi mana. To shi wancan ya samu wannan dama? Shi bai samu ba. Bai yi sallah na shekara guda ba bayan da son wancan shi yayi mana. Duk ayyukan alkhairin da ya na shekara guda, wancan ya samu dama? Ya ce a ce to shi ne abin da ya sa ya riga shiga aljanna, wannan tsarin shekara ɗaya.
Barin manzo zai dace da kair nas kenan.
Man tsala umruhu wa suna amalu, eh, wa suna amalu. An gane da kyau, mafi alkhairin mutane man tsala umruhu wa hasuna amaluhu, wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma ayyukansa suka yi kyau. Yanzu ka ga wannan ƙarin shekara ɗaya ne fa, amma alkhairan da ya samu a wannan shekara ɗin ya sa ya sha gaban wancan da mutu a fagen yaƙi. Na fata an gane da kyau. To a ruhun dai kaga wani ya yi azumin bara ya share ta, amma ya zo jiya ya mutu, wani ya mutu, wani gobe zai mutu. Ina fata an gane da kyau. Amma kai Allah ya maka arziki har Ramadan ya zo, amma har yanzu baka gane cewa baka shauƙi, baka jin wani shauƙi Allah ya taimake ka ya tsawaita rayuwarka ta zo Ramadan. Ya kamata ka riƙa samun wani shauƙi da jin daɗi. To Allah yana son ka da alkhairi ne, shi yasa Allah ya tsawaita rayuwarka zuwa Ramadan din. To bari ko ka dage duk abin da Allah yake so kai mishi, kai mishi, dan kai ma tana iya yiwa wannan shine Ramadan ɗinka na ƙarshe. Ina fata an gane da kyau. To saboda haka ba ƙaramin ni'ima bace Allah ya tsawaita rayuwarka zuwa Ramadan. Shi yasa ina mamaki ƙwarai da gaske in ga mutane a watan Ramadan sun shagaltu da wani abu daban, ba ibada ba, ba karatu ba, kawai wasu abubuwan da bana rayuwar duniya. Mamaki nake sosai fa. Ko an gaya musu suna da garanti ɗin kaiwa baɗi ne? Ko suna da garanti ne na kaiwa Ramadan ɗin baɗi? To duk mutumin da Allah ya tsawaita mai rayuwa ya shiga Ramadan, to ya kamata ya tama Allah godiya kuma ya tsaya tsayin daka ya nemi yardan Allah da aikin shi. Saboda haka lokaci da baka bukatan fira ba amfani, lokacin da baka bukatan zaman banza, lokacin da baka bukatan bacci ba iyaka. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka baccin ka dama rabi da rabi ne. Ana tashi ana dare na yi, ka kwanta da wuri saboda ka tashi da wuri, saboda ka samu bacci isasshe kuma ka samu lokacin da zaka tashi ka ci gaba da ibada. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya mana dacewa. Allah ka tsawaita rayuwar mu zuwa Ramadan. Allah ka tsawaita rayuwar mu zuwa Ramadan. Allah ka ba mu lafiya ingantacciya. Allah ka ba mu lafiya ingantacciya. Allah kada ka jarabce mu da kasala. Allah kada ka jarabce mu da kasala. Allah kada ka jarabce mu da kasala. Allah kada ka jarabce mu da larurar da za ta hana mu yin ibada. Ya Allah, kada ka jarabce mu da larurar da za ta hana mu yin abin da ya dace. Ya Ubangiji, muna roƙonka nauyin jiki da zai sa mutum ya shagala, Allah kada ka jarabce mu da wannan a wannan watan mai albarka. Allah muna roƙonka ka muna arzikin ikhlasi. Allah ka muna arzikin ikhlasi. Allah ka muna arzikin ikhlasi. Allah ka taimake mu da haka. Allah ka ƙarfafa gwiwar mu. Allah ka ƙarfafa gwiwar mu. Allah duk abin da za mu gabatar muna roƙonka Allah ka sashi a mizani da kyawun ayyukan mu. Saboda haka insha Allah ta'ala darasin mu ya kare, sai dai akwai wasu da ya aiko da tambayoyi a jiya, karanta.
Assalamu alaikum. Zuwa ga malam. Allah ya ƙara wa malam lafiya da mu masu sauraron sa. Malam, ina da tambaya biyu zuwa uku. Na ɗaya, akan karatun da ayi jiya. Ka ce makaruhi ne bayan an idar da tahajjud yin subhanallah ko alhamdulillah, Allahu akbar. Me za ka yi a wannan ɓangare? Za ka iya yin istighfari ya wadatar kuma ya halatta a wannan gaban? Sun ba da farko kenan a cewa.
To a'a, Bara ba da ansa ko? Wallahu alam. Ina jin bai saurari karatun da kyau ba, amma ya je bi karatun mu na jiya kenan. Mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama na shekaran jiya ne ko? Shi shekaran jiya, na shekaran jiya gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya sallama a sallan tarawihi yana cewa ne subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Na ukun ma sai daga sauti. Ina fata an gane da kyau. Subhanal malikil quddus. Ina fata an gane da kyau. Saboda bayan mutum kuma daga bayan mutum ya ga yana da damar da ya ci gaba da istighfari, to ai dama karken dare in yazo ana buƙatar istighfari ko? Allah na cewa wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar ko? Yana maganar siffofin bayan Allah na ƙwarai, sai ce suna neman gafara a lokacin asubahi. Saboda haka wa bil ashari hum yastaghfirun kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Yake cewa bayan Allah na ƙwarai kaɗan ne ƙwarai suke yin bacci da kaɗan, bacci kaɗan suke. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Sannan kuma idan asubahi ta zo suna neman gafaran Allah. Dama idan lokacin asuba ya zo, ai duk ibadar da kake ba wanda take muhimmanci kamar istighfari. An gane? Idan wannan iskin asuba ta kada, ba abin da muhimmanci kamar me? Kamar istighfari. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Tambaya ta gaba.
Tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu ita ce, malam, da Allah malam a taimaka a amsa min wannan tambaya, ba a cikin karatun take ba. Yaya Annabi ya koyar da sallar istikara? Shi ne tambayar. Shin akwai wasu ayoyi da aka tanadar za a karanta a kowane raka, ko kuma ya abin yake ne?
To, salatul istikhara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sahabbai kamar yadda ya koya musu Qur'ani. Haka wani sahabi yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikhara kama yu'allimuna surata min al-Qur'an. Annabi ya kasance yana koya mana istikhara kamar inda yake koya mana sura a cikin Al-Qur'ani. Ina fata mai daga istikhara shine ba mu Allah zabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn. Idan ɗayan ku yayi himma da wani al'amari yana so ya aiwatar, to ya sallar raka'a biyu. Idan sallar raka'a biyu, to akwai wasu surori da aka ayyana dole? A'a, ya karanta abin da Allah ya sauke mishi. Ina fata an gane da kyau. Abin da Allah ya sauke mishi.
Bayan ya karanta Fatiha.
Bayan ya karanta Fatiha sai ya karanta suran da ta sauke mishi. Sannan ya sallar raka'a biyu, in ya gama sai ya addu'a, sai ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. A wata riwaya kuma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri ajilihi wa ajilihi. Kun gane da kyau ko? Ma'ana, ya Allah, in ka san wannan al'amari da na sa a gaba alkhairi ne ga rayuwata, duniyata da lahirata da ƙarshen al'amari na, Allah ina roƙonka ka tabbatar min da shi, ka ƙaddara min shi. An gane da kyau? Sannan ka sauƙaƙe min yadda zan yi. Wa in kunta ta'lam anna hadha al-amr sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri fasrifu anni wasrifni anhu faqdur al-khayra haythu kana thumma raddini bihi. Ya Ubangiji, in ka san cewa wannan abin da na sa a gaba sharri ne a rayuwata, duniyata da lahirata da ƙarshen al'amari na, ya Ubangiji ka kawar da shi daga gare ni, ni ma din ka nisanta ni da shi. Allah ka kaddara min alheri duk inda yake, sannan ka cusa min in zama mai yarda da shi a cikin zuciyata. Ina fata an gane da kyau. Sadaka wannan a taƙaice ita ake cewa dawul istikhara. Ina fata an gane da kyau. To sannan ba wai za ka yi mafarki ne Allah ce maka to ba alherin ba ne. An gane kyau? Ko kuma to alherin ne, a ba haka ba ne. Akwai irin abin da ake yi da na tsubbace tsubbace da surkulle. Wannan duka gaskiya bidiyoyi ne da ya kamata mutum musulmi ne santa. Ana ce malam muna so kai mana istihara. Da akwai wani abu da muke yi lokacin muna yara, Mun ce lokacin muna makaranta. An gane da kyau?
Na'am.
Idan muka yi wata laya, sai mu sata a cikin toka, tokan makaranta za a ɗibo, sai a sata a ciki, a jiƙa ta, ina aka kwaɓa wuri biyu, yawan su ɗaya, sai a ɗauka layin su ma girman su ɗaya, sai a sata a cikin wannan, sai a naɗe ta da wannan taɓan ƙuran tokan makaranta, ita ma wannan sai a naɗe ta. Sai ka ɗauka a naka, sai ka bismillah, sai ka sasa a cikin ruwa, sai ka riƙe. A gane ke wanda ta riga narkewa.
Shi za ka yi.
Eh, ina fata an gane.
Alkhairi ne.
Alkhairi ya riga narkewa, to alheri kenan. Idan kuma shi ya riga narkewa,
to sharri kenan. Allahu akbar.
A ga wannan dabara ce. Akwai kuma lokacin da ake rubutu a takarda, aka rubutu a takarda, wannan a rubuta wani faɗa yin ba ne ba. Wani faɗa abin da ake rubuta yin ba ne ba. A to ai sautin da
ai sautin da ana ɗauka ne, wani sai ya je gwada a
To saboda haka idan aka rubuta takardun haka, sai an ninke saka, sai a zo a zuba, sai ka sami yaro ka ce je ka ɗauko mun da.
Kamar Faruku wannan.
Eh, sai ka ce je ka ɗauko mun da. Idan ya ɗauko ya buɗe, in wanda ya buɗe ɗin ka ga alherin ne, to alherin ne sai ka yi. Idan kuma ya ɗauko sharrin ne, sai ka baki, shi kenan, sai ka bar shi. Ina wata an gane duka wannan surkulle ne kawai. Allah madaukakin sarki samu dace. Sannan akwai wanda kuma ke a sa a tada kai, wai za ka yi mafarki. A gane ke in alherin ne za ka yi mafarkin alheri ne, in ba alheri ne kuma to duk da irin wannan abubuwa ne wanda ke wato abubuwa ne da aka yi ta yi a zamanin jahiliya. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu, ya gafarta mana. Haka abin da ya fi dacewa kenan, wannan shine abin da Annabi ya koyar. Abin da ya fi shine lokacin da ka zo kai wannan sallar raka'a biyu kamar da Annabi ya koya maka, ka zo kai wannan addu'an bayan kammala sallan ka, to za ka jira abin Ubangiji zai yi. Idan ka ji son abin na karuwa a cikin zuciyarka, to alama ne na cewa abin alkhairi ne. Idan kuma ka ji abin an fara samun matsala, matsaloli ta gaba da baya, to alama ne na cewa abin ba alheri ne, sai ka hakura. Ina fata an gane kyau. Wannan shine abin da ake iya fahimtar cewa alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne ba. Saboda haka addu'a kake, ka ba ma Allah zabi, abin da yafi Allah ya zaba maka, to kai kuma abin da Allah ya zaba maka ya haƙuri da shi. Ina fata an gane shi ne ma'anar istikhara, Ba ma Allah zabi ko da ba shi kake so ba.
Ko da ba shi kake so ba.
Har suna yin cewa la khaba man istakhara wa la nadama man istashara. Ko iya cewa la khaba man istakhara, ai duk wanda ya istikhara ba zai tabi ba. Ma'ana duk wanda ya ba mu Allah zabi a cikin lamuransa, shi baya tabewa. Sannan kuma duk wanda ya shawara, shi ko baya nadama. Har ba yana cewa mai shawara asirinsa baya rufuwa, amma yakinsa ba zai ɓaci ba. An gane da kyau? Haka suke cewa la khaba man istakhara wala nadama man istashara. Allah ya sa mu dace.
Amin. Na'am, sai ta uku. Malam, da watan azumi wani abu ne ya fi falala? A ba mu mai gida ya ciyar da iyalansa, ko a dafa a ba mu almajirai da sauran mabukata?
To wallahu alam, abin da ya fi dacewa in san samu shine a nemi magidancin da yake da tsananin buƙata a bashi. Ina fata an gane, don kiran an bashi mahal almajirin sa samu. Ina fata an gane da kyau. Domin akwai wanda zai kai yamma ma abin da zai ci da shi da iyalin nashi babu. To ko ka zo ka fito da abinci a gidanka, ko ka fito da shi masallaci, in ya zo ya cire tunanin komi Iyalansa.
gida.
Ka ga in babu abin da yafi shine ka bashi ya je dafa a gidan shi domin ya samu natsuwa da shi da iyalin shi. Ko babu komai ka sa mishi natsuwa da farin ciki da shi da iyalinsa. Ina fata an gane da kyau. Kuma ka bi Allah madaukakin sarki domin ka ciyar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi, man fatara sa'iman falahu ajruhu.
Falahu ajruhu.
Duk wanda ya ciyar da mai azumi, to yana da ladan mai azumin nan, min gairi an yankusa min ajrihi shay'a, ba tare kuma da an tauye ma wanda ka ciyar ladan shi da komai ba.
Shay'a.
Kun san Allah shi yana da shi da yawa. Shi Allah ladan da yake da shi da yawa ne. Kaka tunanin in ya baka, in ya zai ɗibo wani, a'a, bayan ya bashi nashi ladan complete cib da cib, to zai ɗibo irin nashin kuma kai baka saboda ka ci da shi.
Allahu akbar.
Ya kake ganin idan ka ce da shi da mata biyar, mata, afwan, mata biyu, ƴaƴa biyar, eh, yana da mata ɗaya, ƴaƴa uku, ka je ka ciyar da su bayan ka ci da naka gidan. Kaga bayan ladan azumin ka da ladan azumin mutanen gidanka, to akwai kuma ladan wa'ancin da ka cira waje. So haka ku daina yin ganda ko koro ko rowa wajen taimakon ƴan uwanku ga duk wanda Allah ba shi hali. Saboda haka ni ina ga duk wanda yake da hali ma, dan rabin buhun shinkafa, ina fata an gane da kyau, ka samu ɗan uwa mabukaci ka aika mai da shi. Rabin buhun geron kunu, ina fata an gane, ku daina ba da kwano ɗin da Allah. Na samu rabin gero na buhun gero a bashi, Ina fata an gane da kyau. Rabin buhun masara a bashi. Ina fata an gane da kyau. Kaɗan katan ɗin taliya a bashi. Kai ko da ƙwaya biyu ne taliyan kake da shi, kuma gidan shi ka san cewa guda biyu zai ishe shi, kai ka ce katan guda ka aje a gidanka, to ciwo guda biyu wanda shi kuma ka aika ma dan uwanka gida.
Ya dafa a ranar.
Shi ma ya dafa a ranar, ai ya samu sassauci. Ina ga idan muka ɗauki wannan salon, wallahi Allah zai taimake mu, dan Allah zai gane cewa ba ma so mu ga 'yan uwanmu a cikin musifa. Allah zai fahimci cewa lallai muna taimakon 'yan uwa don shi, to shi kuma Allah madaukakin sarki sai ya taimake ka, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man kana fi hajati akihi kana Allah fi hajatihi. Duk wanda ya shiga cikin bukatun dan uwansa yana taimakon sa, to shi ma Allah madaukakin sarki zai shigo cikin bukatun sa ya biya masa. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni aki. Allah na cikin taimakon bawa matukan bawan na taimakon dan uwansa. An gane kyau ai. Sannan babu wani aiki mafi lada sama da farin cikin da zaka cusa a cikin zuciyar dan uwanka musulmi, ka cusa mai farin ciki, da shi da iyalansa. Ba wani aiki da zaka yi da kai wannan alheri. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka mu ɗauki wannan salon da Allah, dan abin da Allah ya hore ma, kar ka ce ai ni ma ba zai ishe ni ba. A'a, cikin haka din daure ka dan ɗibo na baka bashi. In Allah ya kallo wannan, kai kuma sai ya kawo maka wata hanyar, ko kuma ya ninka maka wannan abin da ka bashi. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Ai duk abin da kuka ce, wallahi sai Allah ya mayar. In dai ka ciyar don Allah, wallahi sai Allah ya mayar. In dai ka ciyar don Allah, wallahi sai Allah ya mayar maka. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka abin da zaka yi kai shine lokacin da zaka ciyar, ka inganta niyyar ka ciyar don Allah. An gane? Ko da shaɗan ya gaya maka cewa to yanzu ko ba in ka bashi yau, kai kuma ai wannan ba zai kai ka watan azumi ba, to rayuwar naka garanti ne za ta kai ƙarshen azumi?
Ba tabbas.
Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fasha. Shi aikin shaytan ne kullum ya riƙa muku barazana da talauci. In ka ba wani, kai ba in kai din ya ishe ka ne, in ga aljuwa ne shi ba kowa ba.
Ma haka ce.
Mala abokin wannan. Amma wani ya zo ya kulle bai wuce miliyan 2 ba, sai yana alheri da kuɗaɗen shi. Sai ya ce wai ka ɗauki kuɗi ka ci ma raba mutane, kai naka su ƙare wani baka.
Ka gani, ya manta da wanda ya bashi a karan farko. An gane da kyau ai. Wai shi da kuɗi da yawa, amma wani ɗan jarin shi, ɗan kuɗin da yake zuwa ya wuce miliyan 2 ba, sai na ta ba mutane. Ce yake cewa yanzu kai da kake ta ba mutane kuɗinka, in ya kare kai ya zai baka? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, waye ya bashi a karan farko? To ba shi ne? Wai ko kun san a cikin mutane akwai wanda Allah na ba su dukiya ne saboda su ba mutane? Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai wanda su Allah na ba su ne saboda su ba mutane. Saboda haka daga lokacin da ka kankare ka hana mutane, sai Allah ya ƙwace ba wani. Na ba ƙwarai kuwa, wallahi akwai wani a cikin mutane Allah zai baka, amma shi Allah ya baka ne saboda ka bawa mutane. Saboda haka kana hana su, sai Allah ya ƙwace ba wani.
Ka zama reshe ne.
Ina ba ta an gane da kyau. Saboda haka ai ba abu mai daɗi irin ka taimaki wanda yake cikin halin kakani kai.
Ya sai da zai kuma kai kawai za ka wuce wurin.
Eh, kai zaka washi baka ma san kai ba, amma shi wannan abun ka taimake shi, ka taimaki rayuwar iyalin shi. Ba abin da ya kai wannan daɗi ne a tunanina. Kuma wannan mutumin duk inda ya ganka ko duk inda ya ji an maka an ambace ka, sai ya maka fata alheri.
Wani mutum ne ya yi arma ya ce maka wallahi tun safe bai ci abinci ba.
Ka ji wannan masifa.
Kaga shi abin da yake buƙata shi bai ne a lokacin.
Ƙwarai kuwa, a mutum ne tun safe sai ce maka sai kwaɗe shi, sai ce maka wallahi tun safe bai ci komai ba. Yanzu yana ya bukatan 10,000 ne ko 20? Nawa yake buƙata? 1,000 kai yake buƙata ya je ci indomi da kwai.
Shikenan.
Ina fata an gane da kyau. Kai kuma kila akwai yana 50,000 aljihunka, dan ka cire dubu a cikin 50,000, ka cire 1,000 ka bashi, mai damuwanka? Allah ya sa mu dace.
Ala ga ta malam. To shi gasar karatu Alƙur'ani bai da mazuni a musulunci, domin wani yana cewa da ya shi ma biɗa ne, annabi bai yi ba.
Na san masu faɗa.
So saurara ku ji, wannan qadiya ce wadda bai kamata a ce ma ana jinta daga bakin wani malami wanda yake alaka da danganta kashi da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni nan ɗalibi ne na musabaka, kuma na haddace Qur'ani da allo ne, na fata gane yake, kuma na rubuta Qur'ani da hannuna, Qur'anai, amma sanadiyar musabaka ne na gyara karatu ne zama kake jin shi da kake jin shi. Sanadiyar musabaka ne, saboda mun je da mun hawan bari dariya ake mana, da mun fara karatu sai a fara ihu ihu.
Irin wannan na ba ci.
Eh, an gane kyau, mun fara karatu ihu ake yi. Amma muka gane cewa lalle ashe Qur'ani nan baka Allah ya saukar da shi ba. Allah ya saukar da Qur'ani da ka'idoji shi da tajwidi shi da komai ne. Da haka bari mu koma mu je wurin waɗanda suka fi mu iya, waɗanda suke da ƙwarewa akan wannan fannin, mu je mu koya. To gashi an kawo lokacin da su karan kansu ma yanzu waɗanda su ɗin a wurin su suka koyo, su kansu sun sallama Sai dai su biyo bayan mu akan wannan ɓangaren na tajwidi. Na fata an gane da kyau. Ko babu komai, an taimake mu sanadiyar musabakan mun gyara ni alqur'anin mu, an gyara kyau. Sannan kuma mun kai, Allah ya kai matsayin da a yau albarkacin wannan ɗaliban da suka haddace Qur'ani da irin wannan tsarin da tajwidin shi da komai, aƙalla yanzu ko a nan ban zan iya lissafa mutum 50. Ba wannan ba, in Allah ya kai mu jibi, akwai waliman da za mu yi na ɗaliban mu a nan wurin, mutum biyar da suka haddace Qur'ani, biyar, kuma da wannan salon da wannan tajwidin. Ina fata an gane. Kuma duka asalin shi da albarkacin ne, albarkacin musabaka ne. Ina fata an gane ke. Saboda haka almuhim dai, Allah ya san manufan mu a lokacin shi ne ya zamu mu gyara karatun mu, a daina mana jariya, mu gyara karatun mu, tunda akwai wani malami da yana karantar da mu darasi a lokacin da ya fara, na ja Yusuf da lokacin ban haddace a bakin shi, na haddace wannan baiti, yana cewa: "Wal aqzu bit tajwidi hatmul lazimu, man lam yujawwid al qur'ana athimu, li'annahu bihi al ilahu anzala wa hakaza min ilina wasala." Lokacin da zai fara wannan, ɗalibai ne muna cikin ɗaliban larabci ne, muna da yawa. To an zo ana wani dalili ya kai ana magana akan Qur'ani, sai yake bayani akan kuskuren masu karanta Qur'ani ba tajwidi, ya kace kace da mu.
Gashi kana gurin.
A muna nan muna yi, kuma shi bai da ce komai na Qur'ani ba.
Gashi kana wajen.
Ina ba ta an gane da kyau. Eh, an gane da kyau. Idan zai zo ya karanta izu ɗaya tak, ni na san cewa sai na kama shi gyara sama da 100. Amma a lokacin ya karanta wannan baiti akan wannan, ya dinga aibata, ai dinga aibata mana, cin mutuncin. Ina fata an gane. Sai muka ga to ba makawa mu je mu koyi ilimin tajwidi domin mu inganta karatunmu. Almuhim, akwai wani wanda aka zo aka yi wani wa'azi da nan faɗa za ku san, wasu za su iya tunawa. A bayan yana cewa akwai wasu masu karatu wani ya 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 ya, zurbi kawai suke ɗauka ba ranar da Allah zai ba su. Ina fata an gane. Irin wani suna cikin abubuwan da suke taɓa mana zuciya, tunda Allah ya sa mutane masu shige shige, zaka shiga can, zaka shiga can, zaka fita can. Duka wannan cikin abubuwan da muka tattara ya ingiza mu muka je wajen waɗanda muna ganin a haka a wancan lokacin mu muna ganin su ne a ilimi, amma tunda suna da wannan ilimin na tajwidi, bari mu je mu koya, tunda alhamdulillah har dai aka kai halin da ake ciki a yanzu. Saboda kaga bai kamata mutum ya ɗauko wannan maganan musabaka ya riƙa alakanta ta da wani abu idan dai kawai shi bai iya ba. An gane da kyau. Idan shi bai iya karatun da tajwidi ba, kuma ba zai iya zuwa je ya koya ba, to bai kamata kuma ya aibata waɗanda suke so su koya don su iya ba. Kuma ba laifi ba ne.
Hanyar zaburar da mutane.
Duk yadda za hanyar da za ka bi ka zaburar da 'ya'yanka Qur'ani, kowace hanya ce ka zaburar da su duk da za su samu Qur'ani hadda mai kyau ingantacciya, mu a wurin ba laifi ba ne. An taɓa Malam Abubakar Imam Ikara tambaya ina wurin wani lokaci akan magana, an ce ana haddace Qur'ani da kaza da kaza da kaza, sai ce kai shi fa fahimtar shi duk hanyar da za a bi inda za a haddace Qur'ani kawai abu kawai, duk hanyar da za a haddace Qur'ani, to alherin da ke cikin hakan yana da yawa. Ina fatan an gane da kyau. Almuhim, ba zan manta da irin mutanen da suka taimake mu akan wannan ɓangaren ba, da suka zuwa duk shekara suna mana workshop. Kwamitin musabaka na local government, Allah ya saka ma Dr. Salisu, a professor ne ma yanzu, Professor Salisu Kargi. Man Salis, alhamdulillah, da gudunmuwarsa 100% wajen wannan nasarar da muka samu, domin su suke shirya workshop duk shekara a gayyato malamai, malaman tajwidi daga waje su zauna da musamman masu yin warshu. Ba zan manta da irin abin da Malam Said Yunus Zare suka yi mana da irin Malam Musa Sahabi, duka sun taimake mu matuƙa wajen orientation ɗinmu akan qira'a. To mutum wanda ya ce Qur'ani, hand out da za a baka hand out din, idan aka zo rana ɗaya za a yi wajen shafi 10. Ina fata an gane da kyau. Kuma za ka haddace su duka kafin a tashi. Su kana da matsala da wannan ilimin? Ba ka da matsala, domin ilimi da yake da alaka da abin da ka haddace. Akwai wuraren da wallahi tallahi ko baka buɗe littafi kwatance kan aka baka ce wuri kaza kaza zaka karanta shi, duk inda ka ga wuri kaza karanta shi kaza, wallahi zaka riƙe. Ina fata an gane da ke. Saboda haka sun taimake mu, kuma albarkacin musabakan ne. Shi kanshi wannan workshop din da ake shiryawa duk shekara a ƙarƙashin kwamitin musabakan ne. Ina fata an gane da kyau. To kaga mun duk wanda zai soki wannan, kuma abin da muke ɗauka ɗayan biyu: ko ne bai sa abin da yake yi ba, ko kuma bai iya ba, ko baya so je ya koya, ko kuma a'a yana neman wata hanya da zai soki ɗaliban Qur'ani. Ina fata an gane da kyau. Ko ya sani ko bai sani ba, haka abin yake. Saboda haka Allah ya shirye da mu, ya ƙarfafa gwiwar mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Waye ne? Eh.
A za ka je kai naka ne.
Subhanal malikil qudus.
Eh. Bayan ya yi sallama ba? Eh.
Sallama biyu biyu, kowanne ne za.